Kan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da takaitaccen jawabin Sheikh Nuruddin Sani, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, wanda limami ne a masallacin Almuntada na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wato na'ibi ne na Dr. Muhammadu Sani Umar Musa. Yayin da yake gabatar da huɗubar sallar Idi ko jawabi bayan sallar Idi a masallacinsa na Sharaɗa, ya yi magana mai tsada game da halin da ake ciki a yanzu, cewa Najeriya an yi zaɓe a cikin wani yanayi wanda ta kai ga har a cikin azumi an yi zaɓe, wanda ba abin da 'yan Najeriya suke buƙata yanzu irin su yi ta addu'a Allah ya sa kada Allah maimaita mana. Ma'ana wahalar da muka ci a baya, irin wancan canjin da muka nema kuma ba mu samu canjin da rai yake so ba, sai muka samu canji na sharri madadin canji na alkhairi. Ina nufin ba wai ita hukuma ba, yanayin rayuwar ta canja daga jin daɗi zuwa wahala. To mu nemi tsari daga wannan. Mai fata Allah sa rayuwar ta canja daga wannan mugun yanayi da muke ciki zuwa rayuwa mai daɗi. Amma hannun kowa shugabancin Najeriya yake. Yayin da yake jawabi, malam ɗin ya kutsa cikin abin da ya shafi yaƙin Rasha da Ukraine, inda malam ɗin ya faɗi yadda Turawan Yamma suka rusa kansu da kansu, suke yaƙar junansu, suke rusa biranensu bayan an ɗauki shekaru masu yawa ana rusa gina biranen. Malam ya kawo wannan ne don ya ja kunnen 'yan Najeriya kar mu yadda a yi amfani da propaganda siyasa a rusa mana ƙasa. Abin da yake faruwa a yanzu a ƙasar Sudan darasi ne ga 'yan ƙasar mu Najeriya. Wataƙila hakan ce ta sa malam ya shagube akan wannan lamari. Da farko, yayin da malam yake fara gabatar da jawabin, ya yi magana akan mutane su kare kawunansu da iyalansu daga farmakin 'yan ta'adda masu ƙwacen waya. Al'ummar jihar Kano ɗaya, kasancewar shi malam ɗaya ne daga cikin mutanen jihar Kano, sun san irin ƙoƙarin da wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ko mace SP Abdullahi Haruna Kiyawa yake yi wajen yaƙi da waɗannan mutane ɓata gari. Ba shakka lokacin da ake wannan tarurruka na sallah, kada mutum ya bari a tozarta matarsa ko 'yarsa yana ji yana gani. Wannan ba daidai ba ne ba, kuma dama hukuma ta ba ɗan adam dama a kowane lokaci ya kare kansa. Ba dalilin da zai sa kana ji kana gani, kuna ji kuna gani a shigo unguwanninku, a ci mutuncinku, a ƙwace muku wayoyi, kuma ku kasa ɗaukar mataki. Abin kunya mafi muni da ya riƙa faruwa a cikin watan Ramadan, yadda wasu ɓata garin samari suke gangami kamar mutum 100 ko sama da haka a wasu yankuna, su je unguwanni su fasa taron mutane, su kwashi wayoyi a ainihin wato ko shaguna, su ƙwace wayar hannu ta mutum. Duk wannan yana cikin abin da aka zargi ya faru a ƙasar nan a wasu sassa na guri, 'yan ta'adda sun aikata wannan. Duk wannan rashin kare kai shine ja wannan. Dole ne mu zamanto, kada mu zama mata, dole da namiji ya san shi namiji ne. Sai dai matsalar ita ce wanda ya zo maka da wuƙa, kai ko baka da ko aska, ba shakka dole zaka guje masa. To nan a nan matsalar take. Da wannan ne muke kira ga hukuma. 'Yan Najeriya muna da biyayya, muna da haƙuri. Kyautuwa a ce yanda doka ta hana mu ɗaukar, aka hana mu ɗaukar doka a hannu ko riƙe makami ba bisa ƙa'ida ba, kuma muka kiyaye har aka kai ga sakacin ya kai bisa ƙa'ida ma ba ma iya riƙe makamin, domin hukuma bata hana ɗan ƙasa ya mallaki abin da zai iya kare kansa na wasu makamai da ta yadda a riƙe ba. Misali, wanda yake da adda, takobi da sanin hukuma domin kare kansa daga tsallaken gida na ɓarayi ko ƙwacen 'yan iska akan hanya, ba shakka hukuma ba za ta hana wannan tanadin ba. Amma me yasa mutane ba sa yi? Ƙiri-ƙiri yara ƙanana su riƙa bin unguwanni suna firgita mutane, suna yin ƙwacen waya. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in gabatar da jawabin Sheikh Muhammad Nuruddin Sani. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya kuma albarkaci zuriya.
Kare kanka, ka kare iyalanka. Masu satan waya suna nan, masu ƙwace suna nan, masu kaza suna nan. Lokacin da yake na farin ciki, amma a lokacin ne wasu suke amfani da dama su jefa baƙin ciki a cikin zukatan mutane, su razana mutane, su raunata mutane saboda rashin imani. To mutane su kansu ababen tambaya ne akan kawukansu. Kowa ya tsaya ya kare kansa, ya tabbatar cewa wani bai masa ta'addanci ba, ya tabbatar bai je wuraren da mutane suke dandazo don yin ayyuka na ta'addanci ba. ‘Yan uwa, mu sani a wannan wato rana ta Juma'a wadda ta dace da ranar idin ƙaramar sallah, abubuwa guda biyu sun haɗu, idi guda biyu sun haɗu. Idi na farko Juma'a wanda yake maimaituwa a kowane mako. Idi na biyu idin ƙaramar sallah wanda yake maimaituwa a shekara sau ɗaya. Don haka wannan rana ta Juma'a ta ƙara haske akan haskenta.
Ta ƙara daraja akan darajarta. Rana ce mai girma ƙwarai da gaske, kuma ta zo ta haɗu da wani abun wanda yake mai girma. Saboda haka mu kula da girman wannan rana, mu tsare duk wani abu da yake na alfarmarta. Mu sani sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu idan aka samu yanayi irin wannan, to mutane su fito su taho masallacin idi, kamar yadda manzon Allah yake umarni. Fitowa masallacin idi wannan na daga cikin sunnoni masu ƙarfi na wannan addini namu na musulunci. Shi yasa manzon Allah ya ce hatta mata da suke haila, in an tashi a fito da su masallaci, a taho da su wajen sallah, amma kada su shiga inda ake yin sallah din, su zo su halarci alheri, su zo su halarci addu'a da za a yi ta musulmi. Saboda haka ake fitowa gaba ɗaya, saboda muhimmancin wannan rana, saboda amfanin da yake cikinta. Don haka idan aka samu irin wannan, mutane su fito su zo su yi sallar idi. Idan suka yi sallar idi, to kuma idan suka samu dama su dawo su zo su yi sallar juma'a. Yin sallar juma'a, da yawa daga cikin malamai sun yi rangwame cewa ba dole ba ne ba, amma idan mutum ya zo ya yi sallar juma'a ɗin, babu shakka wannan shine yafi alheri, babu shakka wannan shine yafi alheri. Saboda haka wanda yake da dama, bayan ya zo wannan sallah, to kuma idan juma'a ta yi, ya dawo ya zo ya yi sallar juma'a a cikin masallaci. Amma idan mutum yana ganin zai ɗauki ruksa, zai ɗauki wato rangwame da aka yi, ba zai zo masallacin juma'a ba, to zai iya zama a gida. In ya zauna a gida, ya yi sallah azahar raka'a huɗu idan lokacin ta yayi. Wannan sallah da ake yi, ba a kiran sallah a cikin masallatai, ba a mai da ita kamar sallah ta wato azahar ta kullun da kullun. Sallah ce da mutum zai yi a matsayin kamar sallah ta kubce masa. Saboda haka mutum sai ya sallaci waɗannan raka'o'i guda huɗu, wanda wannan shine abin da yake dole wajibi akan mutum, saboda salloli guda biyar ne aka farlanta akan musulmi a kowane awa 24, fil yawmi wal laila, kuma ba ran da aka ce an ɗauke wata sallah guda ɗaya. Sanda aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallolin nan guda 50 aka farlanta. Tun daga 50 ana ragewa biyar, 10, har sai da aka zo aka rage su suka koma biyar. Da suka koma biyar ɗin nan, manzon Allah ya fice da Annabi Musa, ya ce an mun sassauce, an mai da sallolin guda biyar. Annabi Musa ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma ka nema wa al'ummar ka sauƙi, saboda na yi mu'amala da Banu Isra'il, na san yadda ibada take da wahala. Manzon Allah ya ce na ji kunya Allah, tun daga 50 sai da aka dawo biyar. Daga nan Allah ta'ala ya yanke hukunci, ya ce waɗannan salloli guda biyar ne, amma kuma nauyinsu nauyin guda 50 ne. Wannan abu ne da ba za a taɓa sauya shi ba. Saboda haka a kowane dare da yini a cikin awa 24 wajibi ne mutum ya yi salloli guda biyar. Idan mutum bai zo sallar juma'a ba, sai ya yi sallar azahar. Sannan kuma wanda bai zo sallar idi ba, sallar nan ta juma'a tana nan wajiba a kansa. Wannan rukhsa, wato rangwame da aka yi, ya shafi wanda ya zo masallacin idi ne, kuma musamman a irin da yanayin yadda abubuwa suke, babu sufuri, babu hanyoyi, mutane suna tahowa daga ƙauyuka, wannan ta sa aka yi musu wannan rangwame. Amma yanzu mu abubuwa sun sauya a cikin rayuwarmu. Amma duk da haka in mutum yana so ya ɗauki wannan rangwame, babu laifi, amma da sharaɗin ya zo sallar idi. In bai zo sallar idi ba, to juma'a tana nan wajiba a kansa. Saboda haka jama'a mu kiyaye akan wannan. Sannan kuma mu sani cikin waɗannan kwanaki da suke biye wa wannan wata akwai sunna ƙaƙƙarfa daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato azumtar kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, wanda wannan shine zai baiwa mutum dama kamar yayi azumin wato shekara ko yayi azumin dahar gaba ɗaya, kamar yadda Abu Ayyub al-Ansari ya rawaita a cikin Sahihu Muslim, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadan sannan ya biye masa da kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, to wannan zai zama kamar yayi azumin dahar ne, kamar yana azumi kullun da kullun, kamar yayi azumin shekara. Saboda ka'ida ita ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya wani aikin alheri za a ninka masa su 10. To idan mutum yayi 30 sannan kuma ya zo yayi 6, to kagan aka ninka su 10, 360 kenan. Wannan su ne kwanakin shekara. Saboda aka mu ribaci wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka zo irin wannan yanayin, za ga mutane suna kawo rudani, ai ta ɗauko zantuttuka, wasu suna da ƙarfi, wasu ma ba a san su ba. Mu dai mai riko da abin da yake na zahirin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah cewa yayi waɗannan kwanaki 6 a cikin watan Shawwal ake yi. Saboda haka wanda Allah ya bashi dama ya azamci waɗannan kwanaki a cikin watan Shawwal. Sannan mu yi amfani da waɗannan kwanaki da za mu yi azumi wajen yin addu'a ga kawukanmu, wajen yin addu'a ga ƙasarmu, wajen yin addu'a ga al'umman musulmi gaba ɗaya. Lalle mun sani al'umman musulmi a yau suna cikin wani irin yanayi. An shiga wani kunci da wata irin rayuwa wadda ba kasafai akan samu kai a cikinta ba. To amma kuma mun san cewa faraj na Allah yana nan, yayewa ta Allah tana nan. Wannan addini Allah ta'ala ya rubuta masa rinjaye. Mu riƙe addinin nan da gaske, mu sakankance cewa wallahi sai Allah ya baiwa wannan addini ɗaukaka. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiyas salihun. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa wannan addini na musulunci sai ya shiga kowane lungu da saƙo, gidan da yake na taɓo na laka da gidan da yake na yayi na kara, ko ina da ina sai Allah ya cusa wannan addini na musulunci, da ƙin wanda yake, wato da san wanda yake so da ƙin wanda yake ƙi. Wannan alƙawari ne na Allah. Don haka mu riƙe wannan addini, mu yi addu'a ga al'ummar mu ta musulmi gaba ɗaya. Yanayin da ake fama da shi na abubuwa marasa kyau, Allah ta'ala ya yaye mana. Idan muka duba ƙarshe-ƙarshe ko cikin wannan wata na wato azumi, ɗaya daga cikin al'ummunmu na musulmi a ƙasar Sudan, an haɗa su rigima, suna faɗa, suna zubar da jini. ‘Yan uwa ne musulmi, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, sannan kuma addininsu ɗaya, amma Turawan yamma suna amfani da dama, suna wato ziga wannan ɓangaren, wannan ma kuma wani ɓangaren yana ziga su. Wato Amerika tana ziga nata da ƙasashen Turai, Rasha tana ziga nata da waɗanda suke goyon bayanta. Gashi nan ana ta lalata ƙasar, ana ta zubar da jini, ana lalata dukiya. Duk ɗan abin da aka samu na ci gaba, wanda dama ƙasa ce da take fama da talauci, cikin waɗannan kwanakin ana mai da ita baya. To lalle mu yi addu'a Allah ta'ala ya kawo waccan al'umma ɗauki, Allah ta'ala ya haɗa kansu, Allah ya kawar da wannan fitina da take faruwa a tsakaninsu, Allah ya dawo da su kan hanya wadda take ta daidai, Allah ya sa su gane abin da suke yi cutar kansu suke yi, ba amfanar da kansu suke yi ba. Su da kansu su da ya kamata a ce sun zamo sanadin ci gaban ƙasashensu, amma su da kansu, su da suka gina ƙasar, yanzu kuma su ne ake amfani da su, suke sa hannunsu suna rushe abin da aka gina tsawon shekaru. Wannan babu shakka yana daga cikin ayyukan shaiɗan. Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki, Allah ta'ala ya tafiyar da irin waɗannan abubuwa. Sannan mu ma a cikin ƙasarmu mun sani daidai da wato fara wannan azumi aka yi zaɓuɓɓuka wanda wasu ma sai a cikin azumin aka kammala su, wanda wannan wani babban abu ne cikin abin da ya shafi rayuwar al'umma, abin da ya shafi shugabanci. Batu ne wanda yake mai muhimmanci, batu ne wanda yake mai girma, saboda rayuwa ba za ta yiwu ba sai da shugabanci. In babu shugabanci, babu abin da zai iya yiwuwa. To wannan zaɓuɓɓuka da aka yi, muna roƙon Allah ta'ala mutanen nan da aka zaɓa, Allah ta'ala ya sa su zama alheri ga wannan al'umma. Allah ya sa su zama alheri ga wannan al'umma. Allah ta'ala ya sa wannan zaɓe da aka yi musu ya zama sanadin kawo ci gaba, ya zama sanadin kawo gyara, ya zama sanadin yin farin ciki na al'umma gaba ɗaya. Abubuwan da aka yi fama da su a baya na damuwa, muna fatan Allah ta'ala ya sa a wannan gaba a samu sauƙi. Muna fata a wannan gaba Allah ta'ala ya sa a samu sauyi irin sauyin da ake buƙata. A baya an nemi sauyi, amma kuma da sauyin ya zo, sai ya zo da wani abu wanda ba shi al'umma suke buƙata ba. To muna fata a wannan karo Allah ya sa a samu sauyin da ake buƙata. Kuma waɗanda aka zaɓa su sani lalle akwai babban ƙalubale a kansu. Musamman akwai expectation wanda yake babba akan wato waɗanda aka zaɓa a wannan gaba, saboda mutane ba su ji daɗi ba a tsawon shekarun da suka gabata. Mutane suna da koke-koke a shekarun da suka gabata. Don haka yanzu tunaninsu wannan zaɓen da suka yi, a nan ne za su samu sauƙi, a nan ne za su samu sanyi, sanyin zuciya. Da haka duk wanda aka zaɓe shi a wannan gaba, maimakon ya dinga murna, ana masa jiniya, yana tara yara, ana rawa, ana hayaniya, wallahi in ya san ciwon kansa, in ya san nauyin da ya hau kansa, ya kamata ya zauna ya dinga kuka ne babu dare babu rana, saboda abin da aka ɗora masa ba ƙanƙanin abu ba ne ba. Wani nauyi ne wanda sauke shi sai wanda Allah ya datar.
Saboda haka waɗanda aka zaɓa su sani akwai babban nauyi a kansu, akwai aiki wanda yake gagarumi, su tsaya su yi wa al'umma aiki, sannan kuma a haɗa kai. Al'umma yanzu bayan zaɓe ya kamata ta zama guda ɗaya dunƙulalliya. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Allah ta'ala ce lalle wannan ita ce al'umma ku, al'umma wadda take guda ɗaya, ni kuma ni ne Ubangijinku, saboda haka ku bautata min. Da haka a yanzu ya kamata ajiye bambancin jam'iyya, bambancin siyasa, bambancin ra'ayi. Dukkan waɗanda Allah ta'ala ya danka amana a hannunsu su tsaya su ɗauki al'umma cewa al'umma ce guda ɗaya, sannan kuma su yi mata aiki irin aikin da zai taimaki al'umma ɗin, ba wai irin aikin da zai taimake su su kansu ba, ko zai biya buƙatunsu su kansu ba. Idan suka yi wannan, lokaci zai zo mutane za su yi amfani da damar su su yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata tun a nan duniya. Sannan kuma mafi muni, za su je su gamu da Allah, kuma Allah ta'ala ba zai ƙyale duk wanda ya ci amana ba, ba zai ƙyale duk wanda ya wasa da abin da ya shafi shugabanci na al'umma ba. Saboda haka lalle jama'a a yi ƙoƙari a haɗa kai, sannan musamman shugabannin arewa waɗanda aka zaɓa tun daga kan gwamnoni da 'yan majalisu da dukkan wani wanda yake cikin masu ruwa da tsaki, su tsaya su kula da waɗannan shekaru da ake fuskanta. Shekaru ne da ya kamata a yi amfani da su don taimakon mutanen arewa, saboda ko babu komai, shugaban ƙasar da aka zaɓa shi da kansa ya furta cewa lalle mutanen arewa su ne suka zaɓe shi, mutanen arewa su ne suka ba shi wannan dama. Saboda haka mutanen arewa suna da wani makami a hannunsu mai girma wanda za su iya amfani da shi don biyan bukatunsu. Kada a yi wasa a tafi neman abubuwan da suke na buƙatar kai. Waɗannan shugabanni su haɗa kai, su ji tsoron Allah, a nemi buƙatu na al'umma. Akwai abubuwan da ake fama da su a cikin wannan yanki namu. Mas'alar tsaro ɗin nan har yanzu ba a kai ƙarshen ta ba, abubuwa suna nan a ƙasa. Lalle a dage a yi amfani da dama ta yadda Allah ta'ala zai sa a cikin waɗannan shekaru a wato kawo mana sauƙi cikin abubuwan da suka shafi tsaro. Sannan batun abin da ya shafi tattalin arziki, talaucin Najeriya, damuwan Najeriya, dukkan wasu abubuwa na irin waɗannan matsalolin kowa ya san a inda suke, a arewa suke. In ma akwai su a wani yankin, in ma akwai su a kudu, to abin da yake kudu ba za ka taɓa iya kwatanta shi da abin da yake arewa ba. Duk lokacin da aka zo lissafin talauci, aka zo lissafin wahala, aka zo lissafin rashi, to za ka ga jihohinmu na arewa, Sokoto, Zamfara, Jigawa, ina ne, su ne suke rige-rigen ɗaukan na ɗaya, wato na ƙarshe a rashin ci gaba. Babu asibiti, babu makaranta, babu hanya, babu ruwa, babu kaza. To wannan dama da ake da ita, lalle a yi matsin lamba zuwa ga shugabanni na sama, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, don a samu biyan buƙata. Lokacin da ɗan arewa yake mulki, mutanen kudu sun yi amfani da dama cewa ai su ne suka mara masa baya, saboda haka ya samu mulkin. Don wannan aka dinga yi musu ayyuka, aka dinga shimfiɗa musu ayyuka ba na wasa ba. Irin ayyukan da aka shimfiɗa a kudu sun zarta ƙwarai akan wanda aka yi a arewa. Menene dalili? Saboda suna ganin da ba don goyon bayan su ba, da shugaban ƙasa bai samu nasara ba. To kaga yanzu kenan lokaci ya zo, shi ma wanda aka zaɓa yanzu yana cewa ba da ban mutanen arewa ba da bai samu nasara ba. Don haka sai a yi amfani da wannan dama. Muna roƙon Allah ta'ala, gwamnatin da za ta fita wadda za ta bayar da mulki, Allah ta'ala ya sa su bayar da shi cikin aminci da zaman lafiya. Dukkan abubuwan da ake faɗa na raɗe-raɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, abubuwan da suke marasa kyau, Allah ta'ala ya kautar mana da su. Allah ya sa a miƙa mulki lami lafiya. Sannan kuma gwamnatocin da za su shigo, tun daga gwamnatocin jiha da gwamnatin tarayya, Allah ta'ala ya riƙo da hannayensu, Allah ya datar da su, Allah ya sa su yi aikin da zai zamo sanadin ci gaban wannan ƙasa. Dukkan wasu fitintunu, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kare mu. Allah ta'ala ka wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Allah ka wanzar da zaman lafiya a cikin garuruwanmu. Dukkan wani abu da yake damun mu, ya Allah, ka san wannan abu kuma kana da iko a kansa, ya Allah kai mana maganinsa. Dukkan wani abu da ya zame mana matsala, yake zame mana barazana, ya Allah, ka san wannan abu, za ka iya mana maganinsa. Allah, muna komawa zuwa gare ka, Allah kai mana maganinsa. Allah ta'ala ka ba mu nasara, Allah ta'ala ka ba mu ci gaba. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina.